Ai sai mu ce da kai barka da rana, zakakurar mawaƙin zauren mai gida barka da rana, Mukhtar M Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da arzikin kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan zaure namu na mai gida barka da rana. Shirin da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan kafa kuma ta DITV tare da rediyon Alheri, wanda mukan kasance tare da magidanta domin tattaunawa kan al'amuran da ya shafi sha'anin zamantakewar gida na yau da kullum na mai gida. Da haka za mu yi amfani da wannan dama mu ce a mana aikin gafara rashin shigowar mu akan kari. Wannan kuwa ya faru ne sakamakon waɗansu matsaloli da suka sha ƙarfinmu. A daidai wannan lokaci na tare da mai girma salanken sabon garin Tudun Wadan Kaduna, kuma shugaban gidauniya don ci gaban matasa na ƙasa da ke nan garin Kaduna. Ɗan kare, muna maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Masu kallon mu da sauran mu, lambar wayar mu bata canza zani ba, 08034891544 ita ce lambar wayar da za ku iya tura mana sako kai tsaye a cikin ta yayin da muke gabatar da wannan shiri namu na mai gida barka da rana. Kuma wasiƙar da ke kusa da ni a wannan lokaci ta fito daga wajen Muhammad Aminu da ke birnin Kano da kuma Muhammad Muktar shi kuma da ke Nasarawa Kaduna. Dukkanin su wasiƙun sun yi kamanceceniya da juna ta hanyar fatan alkai da suke ma wannan gida. Suka ce muna tare da wannan shiri har kullum, shirin baya wuce mu, musamman irin alkhairan da muke samu akan batun da ya shafi tarbiyya da zamantakewar gida na iyalai. Da haka muke fatan a wannan lokaci za ku yi mana kira ga iyaye, musamman ne kan batun da ya shafi tarbiyya. Domin shigowar waɗansu ɗabi'u a tsakankanin matasa ko iya mata, aure daban-daban daga wannan gaba zuwa wannan gaba, lalle da akwai buƙatar wato mahukunta ko kuma iyaye su mai da hankalinsu don su rage mahukunta aiki. Da fatan za ku tashi lami lafiya daga mai sauraron ku a kodayaushe Aminu da ke Kano da kuma Muhammad Muktar da ke Nasarawa a nan cikin garin Kaduna. Masu wasiƙa, muna fata kuna kusa da akwatin rediyon ku ko talabijin ɗinku. Kama kamar da na ce, 08034891544 ita ce lambar za ku tura mana saƙo kai tsaye a cikin ta don ba da naka ra'ayi a matsayin ka na mai gida, a matsayin ka na mai shirin shiga gida, wato matashi da ke shirin yin aure, a matsayinka kuma na wato mai sa ido kan al'amuran yau da kullum na in ce maƙwabtaka da jama'a da sauran abubuwa. Rubutaccen saƙo kawai. Kamar yadda ma tare da salankin sabon garin Tudun Wada Kaduna. Kusan salanki, batun tarbiyya, in aka ce a kyautata tarbiyya, a cikin wannan zuwa mun sha kwatanta haɗarurrukan da ke faruwa ga mutane, musamman masu mai da kansu 'yan maye daga jinsin mata zuwa jinsin maza, wanda waɗansu lokutan masana sun yi itifaƙin cewa shi batun shaye-shaye ko kuma taɓarɓarewar tarbiyya tana iya haifar da ko waɗansu irin abubuwa a tsakankanin zamantakewar al'umma, har ta kai ga wasu lokutan yana sanya wa mutane tsoron wani yanki ko wasu shashin jama'a. Dan yanzu muka ɗauka ga yadda lokuta suke ta gabatowa kan batun zaɓe, akwai inda suna kallon lokaci ne za su ɓarje guminsu, kamar da suka yi a baya, ka dinga tare mutane ana karɓar dukiyarsu akan titi da ranar tsaka, wayoyin hannu ne, jaka wurin mata da sauran kuma abubuwa kwatankwacin irin wannan. Sai kuma ba batun haka ba ma, an ka kalla halin da aka yi kai a yanzu tarbiyyar cikin gida, wanda kusan kowane ɗa daga nan irin ne yake fitowa har ya zama waye shi, ya nuna waye shi a waje. Kamar yanzu ɗazun, waɗansu lokutan za ka waye gari ka ga waɗansu jinsin jama'a har sun kai ga suna kyaran layi kaza ko anguwa kaza, ka ce layi kaza, yan layi na ai haka suke da kaza, kilan a ce a shaye-shaye ko kuma a san faɗa ko kuma a ce zubunin wasu abubuwa wanda sai kai ta mamaki kamar babu iyayensu a cikin layi ko a cikin anguwa ko kuwa waɗansu abubuwa kwatankwacin haka, wanda idan mutum ya kalla zai ga dukkan batu ne da ya shafi tarbiyya kai tsaye. Ta ina ake baro irin wa'innan damammakin da iyaye suke da shi a wannan lokacin da har tarbiyyar nan take kwaba musu, take gudun musu? Idan za ka ga akwai islamiyoyi yawanci dai a anguwa suna nan kala kala, akwai masallatai Wanda waɗansu daga cikin su ga duk lokacin da aka yi sallah magariba zuwa shi aka ɗan yi wa'azi da mutane su ji su gane me ya kamata su yi ma rayuwarsu. Amma har kawo yanzu, har gobe, har zuwa jibi za ka yi ta ganin ire-iren wa'annan abubuwa suna faruwa a tsakanin matasa. Ta ina ake warware wannan lamari?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu, muna wa juna jimami, musamman yanayi da ake ciki na tsarin kuɗi ko wanda muka shigo cikinsa, wanda gaskiya kowa na ɗan ji kaɗan kaɗan a jikinsa. Allah ya kawo mana ƙarshen sa lafiya.
Kafin kila a zo a saba.
Insha Allah.
Ana shan gumi yanzu.
Insha Allah. So a daidai wannan gaba, tun da dai magana muke na tarbiyya, kuma musamman akwai abubuwa da suka faru a cikin 'yan tsakankanin nan waɗanda ina so mu ɗauke su musamman mu duba a kansu, da yanayin abubuwan da suka faru, yanayin anguwannin da abun ya faru, da yanayin yadda ka faɗa kyara da akan yi ma misali a ce layi kaza ko anguwa kaza. Kaga misali akwai zargi da ake yi na wata ta kashe kishiyarta a anguwar Rigasa. Akwai zargi da ake yi na wata ta kashe wani yaro shi ma still a Rigasa. Akwai kuma zargi da ake yi shi ma still wani ya kashe kishiyan mahaifiyansa. So idan muka dunkula wayannan abubuwa guda uku, ni kaina nan kaga yawanci zaka ga kowa ya ɗauko magana sai ce Rigasa kaza, Rigasa kaza, Rigasa kaza. So na farko yana da kyau mu duba shin wani anguwa ce Rigasa, menene tarihin Rigasa, menene kuma mutanen Rigasan, shin misali yanzu waɗanda ke riƙe da mukamai a sassa daban-daban na matakan gwamnati da sauransu, a ya suke a irin wannan yanayi ne su ma aka girmar da su, menene yake faruwa, su wane ne ma suke jama anguwan nan sunan nakin da suke ja, shin wani nasara anguwan ta samu, menene ka gane? Saboda yawancin mutanen da suke jin anguwar Rigasa da maganar Rigasa da menene Rigasa suna nesa da Rigasa, wani bai taba shiganta ba. Mun taba sauka jirgi da wani bawan Allah, yana sauka yake ce mun, na ce mai mu dan tsaya mana mu sha ruwa kaza kaza, sai ce mun a'a shi yana sauri, an ce kai ya tsaya a Rigasa. Na ce saboda me? Ya ce an ce wai ana sare-sare ana abun nan a Rigasa. Na ce o'o, wannan anguwan yi waye gaya maka haka? Kuma abin da zai baka mamaki, Bahaushe ne, addinin shi ɗaya da yan anguwan da sauransu, amma an sa mishi wannan kyarar. Kuma yanzu idan wanda ba kabilan mu ba, ba addinin mu ba, in yi haka ya za mu kalle shi? Misali ai akwai yankuna waɗanda suke ƙanana a cikin sauran kudancin Kaduna da sauransu waɗanda sun samu ƙwarin gwiwa da ƙarfafawa daga mutanensu. Zaka ga yanki ne wanda ba komai a wurin, ba komai na ci gaba, amma ana ba su haɗin kai da ƙwarin gwiwa, ana ji da su. Ka gane anguwa kaza, a ko wani abu ya faru zaka ga an maza an tattoshe abin, an ba su ƙwarin gwiwa na su mike su zama anguwa, su zama abin alfahari. Me yasa mu ba ma mutanenmu? Me yasa wannan kyarar ta kai ta gane ni kaga ta kai mun nan, abun ya dame ni saboda tarihi na Rigasa. Rigasa anguwa ce waɗanda wacce ta taso da mutunci da girmamawa da mutane nagartattun mutane, wanda in bacin lokuta na baya da aka ba mu labarin irin sare-sare wanda aka yi, ba irin na yanzu na cutarwa ba. Shi ma wannan wani ɓarayi ne ko wani layi na wasu ɗan tsirarin mutane ne kawai, su kuma ba su cutar da kowa, su abinsu za su je su faɗa ne da wasu daban misali. Amma kaga Rigasa ta tashi, akwai manoma, akwai sana'o'in hannu, akwai masu su, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Kuma in ka duba misali auratayyar Rigasa, ai akwai mutane, manyan mutane wanda ba za mu faɗa a nan ba, ba muhallin shi ba ne, amma ai sun yi auri mata a Rigasan kuma sun zauna da su lafiya, har yanzu suna ɗakin mazajensu. Su waɗannan ba a kallon su. Kuma akwai misali yanzu ni kaga muna aikin ƙungiya na matasa, na shiga Rigasa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma na yi aikin ƙungiya, kuma na san nasarar da na samu ya fi wata anguwa da ake kallonta na ci gaba da wayewa, wanda wahalar da anguwan ta ba mu har yanzu ba mu gama abin da muke kai mu wannan anguwan ba. Amma na Rigasa zaka je ka ga in ma shaye-shayen katar da suna yi, suna da sana'o'insu, amma sukan ɗan zo su yi wannan abun. So hakan ya baka dama ka bi ta hanyar sana'an ka samu matashi kai magana da shi, wanda a wasu wuraren mun ga Dirshan, zaman dirshan, ana zaman shaye-shaye ne. Kaga ba a duba wannan. Mai martaba marigayi Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, Allah ya jaddada rahama a gare shi, hakimin da ya bawa Rigasa, ka gane yadda yake alfahari da anguwan nan, shakikinsa ne, dan uwansa na jini. Ka gane marigayi Alhaji Umaru Idris marigayi.
Yayin Na'am. Yayin shi ne.
To yayansa ne, ka gani, kuma shine hakimin Rigasa. Shin idan bai mai da gurin nan mai mahimmanci ba ko kuma ya kimanta wurin, zai turo muhimmin hakimi a wurin? Ai ba zai haka ba, tunda zaka ga in kana sarki kana duba manyan unguwanni ne masu kima, ka tura musu manyan mutane masu tarihi su mulke su. Na ɗaya kenan. Na biyunsu, yanzu shugaban hukumar aikin hajji ta Kaduna ba ɗan Rigasa ba ne? Shin a tarihin shi kaga wani abu na cin hanci da rashawa tare da shi? Babu. Shin ba a duba wannan? Ya kamata a duba alkhairin da ya fi sharrin yawa. Ka gane? Kuma tarbiyya mutanen Rigasa, ni na shiga Rigasa kullum ina ma shiga.
Tun da ka ɗauko wancan magana, ta iyaye za su iya getta abubuwan da yake faruwa yanzu? Misali a wannan yanki da ma waɗansu yankuna da ake sauraron mu a irin wani lokaci. Dan yanzu misali shi wancan yaron da ake zargi ya ɗauki makami ya daki uwan maman shi. Ai mahaifin shi yana nan, sauran yan uwa kuma a nan ya girmama a gaban su a iya cewa. Kilan in akwai wani tunani nashi ko wani hali nashi tun yana gangani, ta ya kamata ya canja shi har ya fara gane cewa ɗan adam yana da tsayin matsayi da daraja da kima, ba za a aikata ire-iren wa'annan abubuwa a kan shi ba.
Yanzu Shehu Shagari, kaga shi ya zo Rigasa ne ko?
Na'am.
Ya zo ya zauna, ba mamaki halin nashi ma da shi ya zo musu. Kaga shi ya zo ya gurɓata anguwansu misali. Allah ya kyauta. Yanzu zargin da ake, kaga magana yana wurin hukuma, ana wannan abin nan ne. Amma mafi yawanci abin da mutanen anguwan suka faɗi shine wannan yaro zaka dinga ganin shi shuru shuru, shi kaɗai ya keɓe kansa. Kaga maybe bai ma gama sabawa da yanayin anguwan ba, bai zama ɗaya da 'yan anguwan ba, bai saba da komai ba, shi yana zaune ne. Wannan ra'ayi yana nan, ra'ayi nashi. Kuma har gobe ina faɗi a ko ina na je, laifin iyaye na nisantar dangantaka tsakaninsu da 'ya'yansu. Wasu zaka ga ba su da gaskiya ne, tunda wani za ga ba zai iya ba ɗansa wayarsa ta hannu ta riƙe ba. Kuma kaga a wannan shirye-shiryen zaɓe da ake, dole mu ƙara kira ga iyaye, duba da irin abubuwan da suke faruwa, ku jawo 'ya'yanku a kusa. Yanzu misali na zo da ɗana nan, na je da shi can, na je da shi can, kowa ma ya gane cewa ga shi ma yana ganin mutuncin mahaifinsa a idon jama'a, zai ƙara ƙara musu. In yana shirin yin wani abu za a ga ya dan fara ragewa, saboda mene? Ya san mutuncinka a wurin mutane. So amma uban ma baya son ya yawo da shi, shi kanshi yanzu mahaifin an zauna da shi, kaga bai san ma ya a wani matsayi yaronsa yake ba har ya je aikata waɗannan abubuwan, a wani gurbi yaron yake, bai san komai ga yaron game da yaron ba. Kaga akwai nisa tsakaninsu da shi ɗan da ya haifa, wanda tarbiyyansa ya ta'allaka a wuyansa.
Na'am.
Ka fahimta? Yanzu kaga Allah zai tambaye shi akan tarbiyyar da Allah ya ɗora masa.
Na'am.
Kaga bai sani ba tun a nan, kaga ya faɗi. Kuma wannan faɗin da yi sai ya jo jama kansa ciwo, tunda wanda aka taba a cikin gidan shi ne wanda yake da haƙƙin karewa misali, ta nan ya fara. To gaba gaba zaka ga ya zo ya taba kuma al'umma. Amma yanzu muna neman mafita ne. Mafita shine
In kafin ka kawo ta mafita, ai lamarin da ya faru na wani matashi shi ma kwatankwacin wannan a gasa, akwai abin mamaki. Abin a nan shine yan wancan gida, saboda akwai wani laifi da wannan suke zargin wannan yaron gida ya musu, sai suka manta cewa ko wani abu shi maƙwabtaka. Idan ba mata ba, tattaunawa da ake da wata dattijiya a cikin gidan cewa da suka zo da abin bugu ma sai da suka kwakwabe mata haƙorin gaban bakinta gaba ɗaya, saboda ransu ya ɓaci, suna zargin wani yaro a cikin wannan gidan ya yi masa ba daidai ba. Sai aka zo ake ta kuma dukkanin su wanda suka yi wani abun ba ma ƙanana, duka iyaye ne a can wurin wanda sun hayayyafa suna da yara. A nan ɗin ma wayan da aka buga ɗin iyaye ne sun hayayyafa suna da yara. Idan har tunanin mutum zai ɓace domin irin wannan lamari ya tashi ya faru tsakanin maƙotakan juna, a tunani menene zai iya faruwa nan gaba? Tunda watakila lokacin da aka abun 'ya'yansu manya su ba sa gida, sun dawo ne mutum ya tadda wani saboda kilan kanin wance ko ɗan ɗakin wance ya yi laifi, an zo an cire ma mahaifiyar shi haƙuri an zubar da abun bugu.
Wato wannan maganar da kake har yanzu ba ta canza da maganar da muke na ita kanta Rigasan ba.
Na.
Kaga in ka duba wannan abun da Da idon fasaha, za ka ga cewa mutane ne wanda maybe za su tashi za su zo anguwa, sai a gaya musu cewa anguwan nan fa kaza kaza kaza.
Na'am.
To za su zo da wannan shirin ne. Ka zo ka zauna da kaninka da kowa, kana buɗe ido ne kawai, kana tunanin wani, kana jiran wani abu ɗan ƙanƙani ya faru kawai a haɗu.
Kana jira.
Saboda mene? An riga an gaya ma anguwan. Wani ma zaka ji kalmar da yake gaya ma, ai dama an ce mun yan anguwa kaza ba su jin magana, to ni daidai nike da ku. Ka fahimce ni? So duk waɗannan abubuwan fa sai mun cire su, sai mun daraja wuraren da yankunan da Allah ya kaddarta cewa nan ne mazauninmu, ko da na sati ɗaya ne ka zauna. In wani abu ake da ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka ba da naka gudunmawa wurin kawo sauyi. Saboda na ɗaya, baka san in ka bar nan ɗin ina zaka je ba. Nan maybe ka fi ƙarfin su, ka rena su, ka san inda zaka je can kuma kai an fi ƙarfin ka kuma a rena ka. To wani irin abu kake ma rayuwar taka? Akwai daɗi? Kaga babu daɗi. Dole idan matsala ya samu, an ce zaka zo ka sai abun nan, babu lallai ba dole, zaka zo ka sai gida ne, ko zaka yi haya ne, ko zaka yi meye a unguwan nan, yana da kyau da ka shigo unguwan ya kamata ka duba unguwan nan, ga makotaka mai kyau, ga masallatai, ga malumma, ga abubuwa, ga sana'o'i. Dole in ka shiga unguwan nan sai ya baka sha'awa misali. Kuma waɗannan abubuwan ake nema. Amma sai kana ganin cewa a'a, waɗannan unguwan fa an riga an gaya ma kaza. So kai yanzu in ka shigo, ƴaƴanka ma sai ka ga ka hana su hulɗa da kowa, ka hana su kaza, ka hana su kaza. Wannan abun wai akwai wanda fa har yake ikirarin cewa shi ɗan rigasa ba zai auri yarsa ba, akan haka kuma ko me zai faru, kuma anguwan yake zaune. Amma kuma yana ganin kamar kawai shi ya zo ne zama zuwa wani lokaci, shi tafiya ce zai. To in Allah ya kadarta ya kudurta cewa wannan baiwar, waccan baiwar Allah ta sami miji irin wanda take so kuma a wurin, kuma Allah ya kaddara mijinta ne, ya za a yi? Kaga sai ka ga wannan tashin tashina tsakanin, kamar yadda ka faɗa, makotaka.
Dole
Tun daga nan abubuwan ke faruwa, sai a kullaci juna. Kuma maybe a zo a yi auren, kaga a dan samu matsala, wani saɓani, sai kaga abun ya ƙara ta'azzara sosai. So kaga dole sai mun mutunta wuraren da muke zaune, mun daraja juna. Duk inda Allah ya kai ka zama, duk inda ka je ka zauna, ka san ina ka je kake zaune misali. Karka da yanzu anguwanni da ake gani misali ci gaban wurin wayewa da dukiya da nasaba da meme, su ma suna da matsalolinsu. Duk inda ka je kowa da nashi matsalolin. Likullum ri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ka gane? So amma inda ka tadda kanka, wani sauyi zaka kawo, me zaka kawo, wani hubbasa zaka yi? Wallahi wasu abubuwan ba sun gagare mu ba ne, mun ki yi ne. Kuma Allah ya riga ya ba kowa basira da hikima da yadda zai abubuwa. A'a, ba za a yi ba. Yanzu wasu abubuwan sai ka ga wasu unguwannin sai a kira ka a waya a ce maka ga abu kaza, ga abu kaza, wanda kai ka san cewa za su iya yi fa, amma me yasa sai kai din? Abu ne wanda duka za mu iya yi, mu zo mu haɗu ne mu yi abun nan da sauransu.
An ka ɗauko wani batu kake cewa akwai waɗansu iyaye magidanta waɗanda ba sa iya ɗaukar 'ya'yansu su tafi da su anguwa, su kai su wurin abokanan su kila ko waɗansu hulɗoɗinsu ne yau da kullum, a ce wannan fa a ɗana ne, wannan fa a ɗana ne, da yawan su akwai su.
Kusa da su. Ai yana jin kunyan ma a ce ɗan shi.
Akwai wani mutum da ni da kaina na ya mashi magana, Allah ya sa yana saurare na yanzu. Na ce mishi, wai wane, me yasa ba za ka ɗauki 'ya'yanka kai su kasuwanka ba? Kana tsaftatacciyar sana'a mai kyau, kana yin harkoki manya, amma 'ya'yanka dukkan su babu wanda yake irin wannan harkan, yana wasu wurare ne daban suna sabgogin su, wasu ma baka san me suke yi ba, wasu ka ɗauki su ka kai su wasu sana'a da suke ganin kai kana babban sana'a, su kuma sun kuma suna kaskantacciyar sana'a, sai su ki zama a wurin.
To.
Suna ganin gidanmu kamar mu, kamar gidanmu kaza, kamar a ce mun koma mana iri a sana'a iri kaza, sai ga abubuwan sun lalace. Daga nan sai ga yaran sun shiga cikin wani irin to wai me yasa ba za ka ɗauke su ka sa su a gaban ka?
Ni kaga Shehu Shagari, akwai mutumin da ni da shi mun yi irin wannan magana da ka faɗi, amma shi an san shi da ya bayar wanda sai girman shi ma ya ragu a wurina. Sai yana nuna min ai wa'annan yara nashi manya maza, shi yana da matsala da mahaifiyansu, saboda haka shi ba zai taɓa bari ma su zama wani abu ba, wai a tunanin shi a yadda yake ganin rayuwa, idan suka zama wani abu za su wai wulaƙanta shi. Ka ji fa shi ba saboda wai uwansu ne, faɗan da yake da uwansu ne sai ya shafe shi, saboda haka yana kallon su ba zai sa su a sana'a ba.
‘Ya'yan shi kuma.
Kuma ina gaya mai nace baka ganin ga abu, so su je su yi da abin da za su yi mana, in sun lalace sai me? Ba rayuwarsu ba ne. Ni kwana nawa ya rage mun tafin ƙyale su sun su. Kaga irin wannan abubuwan me muke wa kanmu?
Ya kamata mu gane cewa dole fa sai da afuwa, sai da yafiya, ko ba haka ba ne? Mu kanmu da ba a yafe mana, Allah bai yafe mana, ai in aka tattaro zunuban mu ba za mu iya ɗauka ba. Kullun saba masa miki, ka gane? Amma sai ka ga kai yanzu an ce saboda an maka laifi yafe mu wani kaki. What of idan shi kai ka mishi laifi kana so ya yafe maka, amma kai an maka baka so ka yafe, ka fahimta? Kuma dole ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Girma ne yake kama. Misali yanzu ina da yara, ina da abun, yanzu ina da lokacin da zan ce wai na wai ga na kalli yaro na wanda maybe ba zan iya haifan wani irinsa ba misali, a ce kuma yanzu wai dan ina matsala da mahaifiyan shi, matsala tana nan ko ina, sai kuma in ce ya shafi yaro, ya shafi, to me nake wa kaina kenan? Ai gidan gaba ɗaya na rusa, ka fahimta? Kuma a ƙarshen ta zaka zo ka ga idan wannan yaro ya faɗa mummunan hanya, ya zo ya lalata anguwa, ya ta'azzara komai, ya lalace, kuma duk sanadin ka kai. Saboda mene? Kai ne hakkin ke abun nan, kuma Allah ya ce sai ya tambaye ka akan kiwon da ya baka, kuma ka ƙi ka kula da kiwon, kuma da gangan gashi kana kallo abun zai zama ya fita hannunka, kuma ka bari kana jiran sai ya fita hannunka din. So kaga wannan abun ƙalubale ne ga magidanta sosai. Abun nan yana ko ina da ina, ka gani? Amma yanzu da an ɗauko magana zaka ji shi kanshi magidancin maybe yana wurin mai shayi yana zaune, sai ga ai haka yan rigasa suke, bayan shi kanshi ma ba rigasan yake ba, abin da yake yafi na yan rigasan yawa misali, ka gane? So dole ne wannan abun kaga mu sa a ranmu cewa wayannan 'ya'yanmu ne, jininmu ne, ba abin da za mu ɓoye musu.
Na.
Yau in kana ɓoye ma ɗanka waya ko wani abu, in ka mutu fa wayar za a bashi ne, ga wayar babanka, abin da baka so ya gani zai gani misali. So dole mu kanmu sai mun tsarkaka. Abubuwan da baka yi kake yi marasa kyau, ka tuna cewa girma ya kama ka yanzu, ka yi haƙuri ko ba dan Allah ba, ka bari saboda wayannan yaran da halin da za su shiga. Za a zo neman auren su, za ka je neman ma wasu aure, za ka gane girma ya riga ya kama ka, ka riga ka zama tana, za ka shiga ko ina misali. So a yi haƙuri mana abin da ake, ko ba dan Allah ba, ba dan zunubin da za a samu ba an ki bari, to a bari dan wayannan yaran su ci arzikin wannan, su zama sanadin shari'a.
Na'am.
Ka gane? In muka ja su a jiki yanzu a wayannan kwanakin, yan bangan siyasa, yan hayaniyan siyasa ba za su samu dama ba wallahi. Amma muddin muka bar yaran mu garare da matan mu garare suna yawon siyasa, siyasa da ba kan gado, kai baka zauna ka tsara musu ga yadda za su in ma siyasa za a yi ba. Tunda in yaro yana tare da kai, kasan wane yake bi, kasan ana bangan siyasa da shi, zaka ba shi shawara, kai ka gwammace ku dinga haka, me zai maka, wani aiki aka ce za a baka, me za a yi maka in an yi nasara misali. Shi din kaga 'ya'yan shi a ciki, in wani abun alkhairi ne, kai kanka ka san 'ya'yan shi sun fi ka muhimmanci. Saboda haka me kake so? Daga nan za ga yaro ya fara hankali, ya fara tunanin kai a'a, in ya kira na waya, baba ya zan yi, ka kashe wayarka, shikenan. A hankali a hankali kaga ka fara koya mai yadda ake rayuwa, mu'amalat, da yadda zai dinga kauce ma abu in zai fi karfinsa misali, ka gani? So amma ba ma haka yanzu gaba ɗaya mu iyayen ba mu da gaskiya, iyayen mata su ma sun zo sun shiga shaye-shaye da rashin gaskiya, ka gane? Wasu don wasu ba sa kyaran, suna tura yaran masu siyo musu kayan shaye-shaye. Saboda mene? Masu gidajen, a'a, matan a cikin gida, saboda iya mazajen su mazan sun ƙyale su, ko me za su yi su yi, ka fahimta?
Uba. Na'am, na'am.
Sun ki su taka rawar gani a wurin tarbiyyar su da gurin sa su su yi wasu abubuwa. So damuwar ta musu yawa. Su kuma matan auren abin da ke damun su, suna shawara da waɗanda ba su da aure. So yanzu kin je kin samu wanda ba ta aure ba, 'yan mata ko bazawar misali, kina ce mata wai ga damuwa ga damuwa, ita wancan ta yi auren ne ta fito gaba ɗaya, dama ita da namiji an kulla, ita kuma wannan ba ta yi auren ba, dama tana ganin ke kina jin daɗi duk kuwar gaje, sai kaga tana baki shawaran abubuwan da za su je su kai ki su baro, ko ba haka ba?
‘Yan mata ko zawarawa.
Tunda ya za ta baki abun kirki, ita bata san ma zafin kanta ba, bata yi auren ba, bata san me auren ba, gaba ɗaya bakin ciki take, ke kina ma da mijin a gida, ita ba ta da komai zuwa tadi, kuma wai kina shawara da ita wai aminiyarki. Me yasa? Saboda shi mai gidan bai baki dama ku yi magana ba, yana miki kallon kamar wata wadda bata isa ma ta zauna kusa da shi ba. Tsakanin shi da ita sai dai idan ya zo mu'amalan shi na aure, in ya gama ya gama, bai da wani alaka da ita, ba ruwan shi ina ta je, ya za ta fita wuri kaza, ya za ta, ba ruwan shi a wannan abu, ya riga ya fita harkokinsu. So zaka ga wani lokaci ko kuɗi bai ishe su ba, suna ƙoƙarin su nemo yadda za su yi faci-faci su kula da kansu.
To wani batu da kai kana ganin kaman zai taimaka wajen taɓarɓara tarbiyya kenan a cikin gida na rashin zaunawa a hira tsakanin mata da miji kuma a tambayi mai matsalolin juna?
Sosai, saboda mu mun ga Yadda iyayenmu suka tashi har wasa suna yi da iyayenmu mata. Wani lokaci haka kawai zaka ga sun dawo gida kawai a zauna. Yau ina da lokacin ku ne, kowa da kowa ya zo. Kai eh wane eh ai wasa da wannan yaron, ai wasa da mahaifiyan shi, yana kallo. Kuma wannan abun mu kanmu yara sai ƙara mana son iyayenmu. Ka gane, sai muke ji da su yau, muke musu addu'o'i, muna kewarsu. Me yasa? Saboda sun nuna mana cewa mahimmancin abubuwan da waɗanda suka fi mu kuɗi ba su same su ba, kulawa. Ka fahimta? An kula da mu, an kula da lamuranmu a yanayin da ake ciki na yalwa, a yanayin da ake ciki na kunci. Babu wani lokaci da mahaifanmu suka bar mu. Kuma sun nuna mana rayuwa ba sai kana da kuɗi ake jin daɗin ta ba. Tunda a kowane yanayi kaga muna zuwa sallar Juma'a da mahaifinmu, mukan fita yawo da shi, mukan je sha'ani, mukan je aure, mukan je suna, mukan je zumunci. Ana nuna mana abubuwa da yawa waɗanda ni kaina nan da ƙuruciya na fara yin wasu abubuwa wanda nake ganin misali ko wani ya zo zai ja ni da wani abun banza, sai in zauna in yi tunani ce ka ina jin kunyan yin abun. Me yasa? Saboda hanyar da aka ɗora ni, sai ina ganin kaina ina da muhimmanci, ina ganin kaina ina da wani irin tasiri, ka gane, a cikin bai kamata a gani a can gurin ba. Me yasa? Irin abubuwan da yanzu da ba a nuna min wannan abun ba, ban tashi na ga mahaifina yana son mahaifiyana, yana nuna mana ba, yana son mu, yana nuna mana, yana son makotan shi, yana nuna mana, yana nuna mana mu'amalar da makota. Mu duk da muka tashi sai nuna mana wayannan duka yan uwa ne, yan uwanmu ne. Bana mantawa hakimin Sabon Gari yana nan, Allah ya kara masa lafiya. Muna tashi ni da mahaifina mu je mu gaishe shi, yana nuna mun wannan shine hakimin, shine kaza. Ana nuna maka muhimmancin, ka gane? Sai zamana bayan ya rasu ma muna zuwa mu gaishe shi, saboda mene? Hanyar da aka dora mu kenan. So amma idan baka ja ɗanka a jikinka ba, duk wayannan ka gani ma yanzu ƙalubale ne gare ni in ja ƴaƴana duk inda zaka gani da ƴaƴana ina tafiya, muddin ba su da makaranta za ka gani da su, wanda wasu a unguwa ma har zagi na suke yi. Komai yara ana waye ana waye, dole ne in nuna musu nima abin da aka nuna mu, wannan bashi ne, ka fahimta? So amma muddin muka yi nisa da tarbiyyan yaranmu, to wasu ne za su zama malamansu. Muddin wasu suka ɗauka suka zama malamansu, wala Allah nagari ne wala Allah ba nagari ba ne, an shiga uku, ana cikin tasgu, ka fahimta? So ya zama dole mu kusanci iyalanmu, mu zama iri ɗaya da su, da ci da daɗi da ba daɗi muna tare da su, muna nuna musu hanyoyi. Ko me suka mana na ɓacin rai ya zama na nan ne nan ne nan ɓacin ran zai huce. Amma muddin muka zama cewa muna tunanin cewa akwai wani inda za mu je, wasu 'yan matanmu wa wasu wurin shaye-shaye inda za mu je mu samu sa'ida, za fa mu dawo cikin matsalar. Kuma ba na mantawa mahaifina da kanshi yakan gaya mu, duk mutumin da ya kasance wai sai ya sha wani abu zai yi wani abu, hayya ya tashi a namiji. Sai na ce ya haka yi baba? Ya ce ah to ai bai zama namiji ba tunda har wai sai ya zama sai ya sha wani abu. Ashe ai ba shi kanshi yake ba, ai duk abin da za a yi zama da kanka kake. Saboda mene? Idan kai da kanka ne za ka yi abu, dole za ka yi cikin hankali. Ba ka ganin ko kisa mutum zai yi sai ya sha wani abu ya kau da hankali. In yana cikin hayyacin shi ba zai iya ba, ba zai iya ba ya ɗauki wani abu ya kashe mutum haka kawai, sai dai tsautsayi, tsautsayi, babban tsautsayi. Amma haka kawai mutum bai iya komai. Duk abin da ka ga mutum zai yi, ko 'yan siyasun da ake zargin suna wani abubuwan, sai sun ba su kayan shaye-shaye, saboda in hankalinsu na nan lafiya lau, akwai abin da ba za su musu ba, saboda hankalinsu ba zai ɗauka ba. Amma in suka kau da hankalinsu za su mori abin da suke so su mora a wannan yara.
Na'am. To kafin ka tafi ga masu kallon mu da sauraron mu a wannan gaba, wa'incan abubuwa na dambarwa, zan kara komawa batun kusancin iyaye ne ga 'ya'yayensu. Misali, wa'insu lokutan za ka waye gari ka ga 'ya'yan da suke yin wa'innan abubuwa 'ya'ya ne wa'inda su ma riga sun mallaki hankalin kansu, na iya cewa. Misali, yaro ya matashi ya kai shekara 25 yana neman 30, har ya ya fara yin hankalin da ya kamata ce lokacin ma yana da iyali ko waɗansu abubuwa kwatankwacin haka. Ko a ce a waccan diyar ta riga ta haure irin wannan shekarun, ta riga ta kai ga manzalin musamman muka ɗauka ga yadda a can lokuta a baya mata suka in ce suka yi shuhura wajen batun da ya shafi shaye-shayen nan, suka watsa irin wannan shaye-shaye wajen 'ya'yan wayansu mata da suke cikin gidajen aure, ba ga 'yan mata kaɗai ko da waɗansu abubuwa kwatankwacin haka nan ba. Kamar ta yaya magidanta a unguwa, misali, tunda abubuwa sun faru da suka kawo misali ga wancan yaro da aka ce na koma gefe ɗaya shiru yana wani babu ruwan shida.
Kilan mahaifin baya gida, baya san halin yaron ya shiga ciki ba, baya san ya mana magana, kila ko ta damuwa a ran shi ko wani abu da ya shiga wanda ba a sani ba. Da ire-iren wayannan abubuwa an ga mata suna yawan zirga-zirga cikin gidan can, ba a gane me suke shigawa suna yi a cikin gidan. Wani rawa ya kamata cikin mutanen anguwa musamman dattawa sun taka, don ba ka raba anguwanni da irin wayannan mutane? Kilan su ba sa sana'an komai, sun yi ritaya ne aiki ko kuma kasuwanci ne, kilan babu ko da ana zaune da hira kawai, yawanci 'ya'ya ne ke ciyar da su, suna tafatar da su ko wasu awa kwatan kwatan haka. Kamar wani rawa ya kamata su taka don ganin sun taimaki anguwar da suke rayuwa a cikinta, sun nuna wa mutane cewa abin da ake kallo ba haka take ba. Misali batun da kake ɗazu na Rigasa, kafin a Rigasa an zargi waɗansu unguwanni da yawa har Tudun Wada da cewa Tudun Wada gari ne na marasa ji, marasa kunya da sauransu. Da mutanen unguwar suka tsayu sai ya zama an share wannan labarin, ana kallon mutanen garin ne da dattako da sauran abubuwa. To ta yaya mutanen yankuna da ake zargin su irin wannan za su yi yunƙurin su share wannan abin ta yadda zai su daidaita tunanin mutane da tarbiyyar iyalansu har ya kai ga ana kallon su a matsayin nagartattun mutane za a iya yin makotaka da su ta kowane irin hali?
Kaga kamar gari irin Rigasa misali, kaga su ma sun ɗanyi tarurruka amma sun jawo 'yan jarida ne na cewa a daina faɗin Rigasa kaza ba. To ni a nawa shawaran, a nawa hangen, ba haka ya kamata su yi ba. Ya kamata su zauna ne su yi nazarin cikin gida, su tattara kowa da kowa da masu faɗa a ji da waye ba, tunda akwai manyan 'yan boko a Rigasa, akwai abubuwan da ke Rigasa in muka zauna nan lokaci ma ba zai kai mu mu lissafa shi ba, na alkhairi, na ci gaba, ka fahimta? Kuma suna karɓan ci gaba, tunda yanzu in ka je ko sakandare nan da ka je na Rigasa, za ka je ka ga yadda ta haɓaka, ɗalibai sosai rana da safe da yamma, ka fahimta? Kuma duk 'yan anguwan ne, ba 'yan wani anguwa ba ne. Ka gane cewa suna karɓan ci gaba. Misali, akwai abubuwa da ya kamata su manyan anguwan su kusanci na ƙasa da su, ka fahimta? A zo a zauna kaman kowane yanki su kira kaman taro na gaggawa, su tattauna tsakaninsu menene matsalolinmu, ya za a yi mu abun nan, sannan su zo su haɗu gaba ɗaya su tattauna. Kaga akwai manyan 'yan jaridu a Rigasa, akwai likitoci, akwai injiniyoyi, akwai ma'aikata, ka gane, manya-manyan ma'aikata, akwai permanent secretaries ma a Rigasa, akwai wani tsohon ma'aikacin National Assembly a Rigasa, akwai, ka gane su. Duk wayannan mutanen ba zai yiwu a ce ba su da wani fasaha ko wani gudunmawa da za su bayar na gudunmawa na shawarwari wanda za a zo a zauna. Sai dai kamar yadda muke faɗi kullum, ba a kai musu ziyara, ba ruwan kowa da su in ba wani abu mutum yake nema ba. Haka kawai ba za ka tashi ka je ka ce mutum gashi yau ka zo ka gaishe shi, ka nuna mahimmancin shi da sauransu. Ita kuma anguwan ba ta irin nuna ma wayannan mutanen karamci da sauransu misali, ka fahimta? Ko da yake su ma matasan, akwai wanda na gani yana koyar da sana'o'i, ya ce min shi ma manyan anguwan sun ƙyale shi misali, ka fahimta? Wanda duk ya kamata a ɗiɗɗinke wannan barakan, a dawo a haɗe manyan anguwan su zo su zauna su tsayin daka, su waye ke jawo mana matsaloli, su wane ne, ya za mu tunkari matsalolin? Because akwai matsalar da rashin sa ido ne a kai take jawo ta, ba wai wani abu ba ne. Baka buƙatar ɗan sanda ko soja ko kabis, a'a, idan mutum ya tabbatar cewa an ɗau mataki wanda ya kamata a yi kaza, ka fahimta? Kuma ko akan matsalar wutar lantarki, zaman da suka yi mutanen Rigasa sun burge ni, suka zauna a cikin ilimi da hangen nesa da komai. To wannan irin zaman ya kamata su zo su zauna, su jawo kowa a jikinsu, su ce to yadda muka fuskanci wutar lantarki muna da wani matsala, ga matsalolin abubuwan da ke faruwa a cikin unguwanninmu, ya za a yi mai maganin wannan matsalar, ka gane? Da sarakuna da sauransu, da likitoci da sauransu, wanda ka san wasu daga ciki da nake magana, wanda ya kamata a tashi a hubbasa. Mun sani wasunsu daga ciki ayyuka musu yawa, su ba da haɗin kai, su ba da haɗin kai, su turo wakilansu, shaƙiƙansu, a zo a zauna a yi wannan abun, a fuskanci wannan abun gadan-gadan. Saboda mene? Sunan anguwan yadda yake yawo ba fa haka ba ne, amma mene, wanda yake can nesa kake faɗin haka, hakan zai ɗauka.
Zai ɗauka haka ne. Allah ya sa
Wala Allah ko wani abu ne aka kawo na cigaba, za a iya cewa kar a ije wuri kaza saboda kaza. Amma misali yanzu in ka tafi Makera, ai akwai wuri da aka yi na aka sa abin sadarwa na kimiyya da fasaha, har yanzu ba a fasa shi ba, ba ai komai ba, ka gane? Ka gane cewa tunda abun ya zo sama da shekara 10 yanzu yana nan lafiya lau, kuma yana aiki, kuma ana amfana da shi, ka gane? Duk wannan anguwan zaka ce ba su son ci gaba, zaka ce akwai kaza, akwai, ba a rasawa. Amma wallahi tallahi mafi yawanci kamar yadda na faɗa, Wanda suka zo anguwan ne suke zuwa musu da shi. Asalin 'yan anguwan ba su da irin wannan abin da ake cewa anguwar tana da shi.
Lokacin mu ya riga ya tafi, sarki, bari mu shiga ga masu kallon mu da sauraron mu kamu tattare na mai namu bar zauren muwa saboda yanayin lokaci. Nana Bin Shahid da ke Rigasa Kaduna ta ce fatan alkhairi a gare ku, na godiya ƙwarai da gaske. Abbati da ke Manda Kaduna ya ce fatan alkhairi, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin aminci. Mai girma sarkin Sabon Layi da ke Kurma Mashi Kaduna, Alhaji Rabu Abdullahi, ya ce na maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum, masha Allah, ina ma bako fatan alkhairi. Muna fata iyaye za su gyara lissafin su domin lissafin rayuwar 'ya'yansu yayi kyau. Daga wasu yana maji doka da ke Saudiya. Aisha Maman Safwan da ke Askwalaye Kaduna ta ce assalamu alaikum, alhamdulillah, muna godiya da jinjina ga shugaban wannan shiri da kuma shi baƙonmu da irin faɗakar wanda yake ma iyaye. Muna fata iyaye za ku ƙoƙari ku gyara lissafin ku domin Allah ya ji kan bayan ku. Wannan kuma mai sako cewa ki salam shirin mai gida, barka da rana, fatan alkhairi a gare ku. Lalle akwai babban ƙalubale ga iyalai, Allah ka sha mu gane, daga Nasir Awal da ke garin Kaduna. A shi ko wannan mai wasiƙa cewa ki salam shirin mai gida, barka da rana, fatan alkhairi a gare ku. Ni ne Abdulrahman da ke garin Zamfara, mazaunin DD Abuja. Ina wa magidanta fatan alkhairi, sunana Abdulrahman DD Abuja. Abdulrahman, sai mu ce mu ne maka godiya da fatan alkhairi. Wannan mai wasiƙa cewa ki salam shirye-shirye a wannan lokaci, gani na laifin wake shaye-shaye a wannan lokaci, gani na laifin mutane uku ne. Na farko iyaye, na biyu jama'ar unguwa, ƙauye ko birni, na uku kuma hukuma haɗi da jami'an tsaro. Da fatan za ku tashi lami lafiya. Shi ko wannan mai wasiƙa cewa ki salam shirin mai gida, barka da rana, ina bako barka da zuwa, da fatan zai koma gida lafiya, daga Manci da ke Badiko a nan cikin garin Kaduna. Yayin da wannan mai wasiƙa ke cewa salam shirin mai gida, barka da rana, ina muku barka da wannan lokaci, ina bako barka da shigowa wannan gida mai albarka. Da Allah yana so a ji hankali akan mata masu fitowa waje suna yin mene, Malisa ko Marisa kake so ka ce? Fatan za ku tashi lafiya, sako daga Mus'ab Muhammad Hayar Gasa. Malisa kake so ka ce ko? Wannan mai wasiƙa ke cewa salam shirin mai gida, barka da rana, fatan alkai da fatan kuna cikin aminci. Lallai da yawa mutane suna hangen abu a nesa, ba sa shigowa kusa su gane menene matsala. Unguwanni da yawa an sha zargin su da irin wannan abubuwa, alhali ba haka ba ne. Zargi dai ba shi da kyau, kuma muna fata mutane za su gyara domin a kau da zargi. Daga mai sauran ku a yaushe Nasir da ke Gasa nan cikin garin Kaduna. Tun da lokaci ya in mana, akwai wata yarinya da ta ɓace yau kwana 4 ko 5, sunanta Amina Usman. A cewanta ta fito daga garin, a tuna mata sunan garin, amma jihar Katsina. Sun zo biki ko suna a nan garin Rigasa, kuma aka aike ta siyo abu sai ta ɓace. To ƙarshe dai an kai ta gidan mai anguwa Abubakar da ke Abuja Rigasa. In Allah sa iyayenta sun ji kuma sun gani, to sai su iya lalabar shi mai anguwa Abubakar da ke Taro-Taro Rigasa Kaduna, ko kuma ku kira ni a kan lambar waya ta 080 3489 1544 domin sada ku da diyarku. Mu girma ya sallakin Sabon Gari, lokacin ya tafi, zan baka saƙon 10 kafin tattare nawa nawa.
Ina kira ga magidanta a ji tsoron Allah, kuma kamar yadda muka yi kira a cikin wannan shirin, wannan lokaci ne mai tsantseni ƙwarai da gaske. Mu jawo iyalanmu a kusa da mu da 'ya'yanmu da matanmu, duk wanda ke siyasa a cikinmu mu janyo shi, mu san wani irin siyasa yake, mu duba mu'amalat ɗinsa da 'yan siyasan da sauransu. Kar mu yarda ya amfani da matanmu ko 'ya'yanmu a cikin wani abu. A bar su su je su zaɓi zaɓinsu, abin da ke da daɗi a ransu. Kar a musu dole, kar kuma a sa su wani aiki da ba shi kenan ba. Kar mutum ya bari a ɓoye wani abu na rashin gaskiya a gidan shi. Mu kula, mu ƙara sa ido fiye da wanda muke sawa. Allah ya sa mu yi wannan zaɓe lafiya.
To amin summa amin. Muna fata a iyaye za a ji kuma za a kula domin kai ma ka samu farin ciki da nasarar alherin da Allah ya baka na haihuwa.
A nan za mu jalin za mu shirin mu baki ɗaya. Godiya ga shi bakonmu a Yunusa, mai girma Yunusa Salakin Sabon Garin Tudun Wadan Kaduna, kuma shugaban gidauniya don ci gaban matasa da ke nan cikin garin Kaduna. Dan Asabe da ke Sabuwar Gayan, mun ganka a gurguje, to muna godiya ƙwarai da gaske. Godiya ga sauran abokan aiki suka taya mu aiki rakin ya kawo gare ku kamar yadda kuka ji mu ko gamu, wanda hidiman sada da ku a ɓangaren rediyo Abdulrashid Abdullahi Hasken Waƙa, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Suleiman Sani Muhammad, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa na jagoranci gabatar da shirin nake ce da ku bisalam.
Ni zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.